Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Zargina ake yi. Littafi na shida. Written and read by Hasnat, Mom Iman and Ayman. Idan wannan ne karonku na farko na zuwa wannan tasha tamu mai albarka, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun zuwan labari da zarar mun ɗora. Kada ku gajiya, ku yi mana like, sannan don Allah ku yi sharing. Na gode sosai. Ci gaban labari. Da sauri suka yi kanta gaba ɗaya. "Mommy, mommy, mommy, ki tashi." Amma ina, ko numfashi ba ta yi. "Mommy, please ki tashi." Jijjiga ta suka fara yi suna kuka. Afra sai ta yi sauri ta je ta ɗauko waya, ta yi dialing number family doctor ɗinsu. "Hello doctor, please ka zo yanzu dan Allah. Mami ce ta faɗi ba ta numfashi." "Ok, ga ni nan zuwa." Wayan Daddy ta yi dialing, amma sai da ta yi masa eight missed call bai ɗaga ba. Ba a daɗe ba sai ga doctor ya zo da sauri. Ya yi kan Mommy da take kwance a kan kafet, yaran sai kuka suke. Kayan gwaje-gwajen sai ya ciro a cikin wata 'yar akwati da ya zo da ita, ya fara aikinsa. Ya ɗau tsawon lokaci a kanta. Kallon Afra ya ce, "Afra, kawai ku sa ta a mota mu tafi asibiti. Jikin mom ɗinku sai an je asibiti dole." Da sauri suka kama ta, da taimakon doctor suka saka ta a mota. Bayan da Afra ba ta yi akan yara su zauna a gida, amma suka ce su sai sun je hospital ɗin. Tun a hanya take ƙara kiran numban Daddy. Still not answering. Suna ƙarasawa aka bata gado. Doctors ne suka rufe a kanta don bata taimakon gaggawa. Sai da suka ɗauki wajen 2 hours a kanta, amma bata farfaɗo ba. Idan ka kalli yaran sai sun baka tausayi gaba ɗayansu, idonsu ya kaɗa yayi jajawur, sun kukkumbura. Amra ta lafe a jikin Safna, sai ajiyar zuciya take saboda kukan da ta sha. Doctor ne ya kalli Safna ya ce, "Sister, ko za ki taimaka ki tafi da su gida tun da dare ya yi? Kin ga kun yi yawa ku kwana a wurinta, sai Afra ta zauna da ita." "To doctor." Da ƙyar Amra da Nurain suka yadda suka bi Safna suka tafi gida. Har a lokacin Mommy bata farfaɗo ba, kuma har lokacin Daddy bai ɗaga wayansu ba, kuma bai kira ba. Affan, kasancewan weekend ne, ba su da aiki a office, ya fita da niyyar zuwa wajen friend ɗin shi, ya kai masa ziyara. Zuli ta kira shi a waya, ta ce masa tana son ya zo bayan magriba, tana son ganin sa. Baya iya mata musu saboda tsantsar son da yake mata. Yana gamawa da friend ɗin shi ya ɗauki hanyar gidan Zuli. Yana zuwa ya tarar ta yi haɗaɗɗiyar kwalliya, ta shirya cikin wasu fitinannun English wears. Yana shiga da sauri ta taso ta rungume shi, tare da fara yi masa kiss. Sai da suka ɗau tsawon lokaci suna kissing junansu, ƙafafuwansu suka ji sun ba za su iya ɗaukan su ba. Yasa ya ɗago ya kalle ta eye to eye ya ce, "Zuli." "Na'am darling." "Ina ƙaunar ki sosai, ke kaɗai ce farin ciki na, bana iya rayuwa ba tare da ke ba. Please, yaushe za mu yi aure?" Murmushi ta sakar masa tare da kama hannunsa. "Zo mu shiga daga ciki." Kujera ta samu ta zaunar da shi. "My darling, ɗan bani minti 2 ina zuwa." Kicin ta shiga. Bata daɗe ba sai ga ta ta dawo hannunta ɗauke da ƙaton cake. Ajiyewa ta akan center table. Kallon ta yayi da ɗan murmushi akan fuskar shi. "Ah, cake ɗin menene wannan? Ko yau birthday ɗinki ne ban sani ba?" Murmushi ta yi masa mai kashe zuciya ta ce, "Today is your birthday, my darling. Na san ka manta. Wannan cake ɗinka ne." Buɗe kwalin ta ta kunna candles, ‘yar ƙaramar wuƙa ta ɗauko, ta kama hannunsa suka yanka cake ɗin, tare da yi masa birthday song. A lokacin da ta fara yi masa waƙa, a lokacin Mommy ta kira shi a waya. Da dabara ta ɗauko wayan ta ɗaga ta rage volume ɗin don kar ya ji. Suna gama yanka cake ɗin ya kalle ta. "Na gode Zuli, babu abin da zan miki sai godiya, saboda irin ƙaunar da kike min. Na daɗe ina faɗa miki ina ƙaunar ki fiye da komai a rayuwata. Ina miki son da bana yi wa kaina. Ke ce sirrin rayuwata, ke ce farin cikina, ke ce walwalata, abar alfaharina. I'm so proud of you, my Zuli. I don't know how much I love you, Zuli. Do you know why?" "Mm-mm, sai ka faɗa, my darling." "I promise you, a yau ina komawa zan saki Khadija." "Da gaske kake, my dear?" Ta faɗa cikin farin ciki. "Da gaske nake, ko hakan bai miki ba?" "Ah, yayi mana sosai ma." Good.
Yanzu ki tashi mu je ki bani wannan alawan mai daɗi. Kin san na yi missing ɗinki. Tom sweetie na, mu je mu fara yin wanka first, sai mu shiga harka ko? A daidai wannan lokacin da Mommy ta gama jin wannan, a daidai lokacin ta faɗi. Su ne ba su gama ba sai wajen ƙarfe 12 na dare. Tashi ya fara shirin tafiya gida. Maraice masa tai ta ce, "Haba sweetie na, ka ga dare yayi, ka yi haƙuri ka bari sai da safe, ka ji?" Kin gane? Kin ga tunda na fita da safe, ban ko. Sweetie, ni dai ka bari sai da safe, ka ji? Tom kenan. Rungume ta ya sake yi, "Mai Zuli, please ki ɗan ƙara min, kin ji?" Kai Afan, ba ka gajiya? Ai in dai ke ce, ba zan taɓa gajiya da ke ba. Are you sure? Yes, I'm very sure. Murmushi suka sakar ma junansu tare da haɗe bakin su waje ɗaya. Ba su farka ba sai da safiya ta yi. Don dama Zuli ba wani damuwa ta yi da sallah ba. Alwala ya je ya yi sallah, narke masa ta ƙara yi wai ya zo su yi bacci. Bacci bai ishe ta ba, sai a lokacin ya tuna da wayan shi. Da sauri ya je falon ta ya ɗauko wayan. A kashe ya tarar da ita, kunnawa ya miss calls ya gani sun fi 50. Na Mommy, na Afra, na Annur, da na Safna. Hankalin shi ya ji ya tashi, to wannan kiran na mene haka? Ai ba yau ya saba ƙin kwana a gida ba, amma Mommy bata taɓa masa irin wannan kiran ba. Message ɗin Mommy ya ga ya shigo wayan shi. Da alama tun ƙarfe 8 na dare ta yi masa. "My dear, wish come and go there say, but this particular wish made from the bottom of my heart. On this special day, this is your alone, joy and blessing will abide in your life forever. Amin. Happy birthday, my dearest husband." Key ɗin motar shi ya ɗauka da sauri ya tafi, ko sallama bai tsaya sun yi da Zuli ba. Go-slow ne ya riƙe shi a hanya, duk saurin da yake dole ya haƙura ya jira. Hospital. Da sassafe Safna da sauran yara suka tafi asibiti. Idan ka gansu, sai ka ce ma a can suka kwana. Suna zazzaune a waje sun yi tagumi saboda an hana su shiga su ga Mommy. Sai doctors sun gama da ita. Afra tana zaune a gefe, idonta in banda zubar da hawaye babu abin da yake yi. A hankali Mommy ta buɗe idonta, cikin wata dasasshiyar murya ta ce, "Afra, Afra." "Na'am Mommy." "Afra, ina sauran ƴan uwanki?" "Suna waje Mommy." "Sai ki kira su, kirawo min ƴaƴana, kin ji?" Da sauri ta je ta kira su. "Afra, ba na hannunki. Annur, Amra, Nurain, ku haɗe kanku, kun ji? Afra, ga amanar ƙannenki ne, ki kula da rayuwarsu. Ki so ƴan uwanki kuma ku yi mata biyayya. Annur, na san kai kaɗai ne mai matsala a cikin ƴaƴana. Don Allah ka nutsu, ka zama mai hankali. Kaga kai ne babba. Afra, aure za ta yi ta barka da su." Kuka ne ya ƙwace musu gaba ɗayansu. "Mommy, ki daina faɗar haka please." Annur kenan. "Mutuwa zan yi, mutuwa zan yi na barku. Safna, ga amanar ƴaƴana nan. Ke kaɗai nake da ita a duniya, ƴar uwata. Safna, ki kula min da ƴaƴana, kin ji? Ku kira min mijina mai sallama." "Mommy, dan Allah ki daina faɗar haka. Daddy baya son mu, Mommy, tun jiya muke kiran wayan shi ya ƙi ɗagawa." Afra ce ta dalla masa harara. "Kai Annur, me yasa kake haka ne?" "Yi haƙuri ya Afra. Annur, daddyn ku yana son ku sosai." Tari ne ya ƙwace mata. Jini ya dinga fitowa sosai, tana tarin har da guda-guda. Da sauri Safna ta je ta kira doctor. Doctors uku ne suka rufe a kanta, amma tarin ya ƙi tsayawa kuma jini bai daina zuba ba. Hankalinsu ne ya tashi sosai. Dr. Ismail ne da kanshi ya sauri ya je ya ɗau waya ya kira numban Daddy, amma bai ɗaga ba. Shi kuma Daddy a lokacin ya ƙarasa gida, amma ba kowa, sai decoration ɗin da ya ga sun yi da cake ɗinsa, snacks, babu abin da suka taɓa. Hankalin shi ya ji ya ƙara tashi, to ina suka shiga? Da sauri ya koma mota don ya ɗauko wayan shi ya kira su. Yana zuwa ya ga miss calls ɗin doctors har five miss calls. Da sauri ya kira shi. "Hello? Ranka ya daɗe, ka yi sauri fa, ka zo asibiti, jikin Hajiya fa ba sauƙi. Ina so ka zo a san yadda za a yi, don zuciyarta tana dab da lalacewa gaba ɗaya. Saboda ta bugu da yawa, zuciyarta ce ta buga." "Gani nan doctor." A guje ya ja motar, bai fi 5 minutes ba ya je asibitin.
Har a lokacin bata daina aman jini ba. Dan likitocin da suke kanta ba su taɓa ganin irin wannan ciwon ba. An sha kawo musu masu ciwon zuciya irin haka, amma ba su taɓa ganin wanda nashi ya worse kamar na Momi ba. Duk wani ƙoƙarin da suke bashi sun yi a kanta. Idonta ya kaɗa ya yi jajawur kamar zai zazzago. Fuskanta gaba ɗaya ta canza kala. Daddy yana zuwa da jinin ya ɗaga ta ya rungume ta. Abban Afra, ga amanar yarana nan, ka kula min da su. Zan bar maka duniyar gaba ɗaya, ba ma sai ka sake ni ba. Ni dai fata na ka yafe min abin da na yi maka. Ba wanda yake jin abin da take faɗa, shi ma sai da ya kai kunnen shi dab da ita sannan ya ji. Hawaye ne ya zubo masa masu zafi. Amra ce ta taho da gudu tana kuka. Mommy, Mommy, dan Allah kar ki tafi ki bar ni. Ina son ki sosai. Kin ji mommy na? Dakta ne ya dakatar da ita. Mommy ta ɗauko jajayen idonta ta kalle shi. Ka yi haƙuri likita. Ka yi haƙuri ta ji ɗumin mahaifiyarta na ƙarshe. Ku bar ni kawai, mutuwa zan yi. Mommy, kar ki tafi dan Allah, kin manta kin mana alƙawari za ki siya min mota? Nuren ne ya ce, kai yaya Annur, kai ta mota ma kake, kana gani Mommy tana aman jini. Amra, Afra, Annur, Nuren, ku haɗe kanku duk inda kuke. Allah ya muku albarka, ku yi haƙuri da rayuwa a duk yanda ta zo muku. Safna, ga amanar ‘'ya'yana nan. Tari ne ya ƙwace mata sosai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jikinta ya saki, idonta ya ƙafe ƙaf. Kullu nafsin za'iqatul mauti. Dukkan mai rai sai ya ɗanɗani mutuwa. Allah ya sa mu cika da imani. To, masu sauraro na, zan dakata a nan. A littafi na gaba idan Allah ya yarda, zan ɗora muku daga inda na tsaya. Taku har kullum, Hasnat, Maman Iman da Aiman. Na gode sosai, masu sauraro na.